Allah yake magana akan Ashabul Kahf, sai ce wa labithu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a. Iya inda tis'a ne ya kare, inda labarin ya ɗauko kalmomi 309 ne. Adadin sunan al'art da ke Qur'ani shine adadin as-sama da ke Qur'ani. Adadin ad-dunya da ke Qur'ani shine adadin al-lahira da ke Qur'ani. Adadin gabar da ke Qur'ani shine adadin yamma da ke Qur'ani. Haka Ubangiji dinga abin, akwai sirri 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 da Ubangiji sa a ciki. Ayar da ba ta da basmala bara, sura da ba ta da basmala bara'a, sai da aka ambaci basmala kai adadin harufan shine adadin surun da ke tsakanin bara'a zuwa naml ko nahal ne. Ba sirri ba ne nan? In ba Ubangiji ba, wa isi wannan tsarin? 19 ne, kuma 19 ne surorin tsakani. Bismillah ba 19 ne ko 18 harufanta? 19 ba? To tsakanin bara'a zuwa nahal ne ko naml? Inna hum bismillah, inna bismillah Allah ta'ala wa atuni muslimin ɗin nan. Suratul naml ba? Ka irga surori 19 ne. Wannan ba sirri ba? Wani malami ya rubuta wani littafi na sirrin Qur'ani, ya ce babu wata aya a Qur'ani da wata tana gaban ta face sai ka samu ta bayan tana da alaka da ta gaban. Ko da ka ga labarin ya canza, akwai alaka, sai dai kai ba gane ba. Ba mutumin da ya jera magana daga farko har ƙarshe ya ce wannan da wannan they are chained together. A dan adam yana da kashi. To yasa ma da yake cewa yana gano asrarul Qur'an, sirrukan Alqur'ani mai girma.